Sunana Bako Alhaji Gubo daga Abadam. To, abin da ya faru farko dai daga Abadam, lokacin nan garin ba lafiya. To, sai manyanmu suka ce tunda nan garin ba lafiya mu koma ƙauye mana. Sai muka je ƙauye muka zauna. A ƙauye muna zaune, ashe abin ma daga baya gwara birnin ma. Abu da ya fara ɓacewa daga Abadam kuma gaba ɗaya muka kwaso kayanmu da wanda muka tafi duka muka sake zuwa nan ɗin. A nan sai muka zo muka fara rayuwa, muka fara rayuwa. Akwai abokina a cikin nan yana kasuwa. Dama nan ma tun dama yana kaiwa can shi. Sai na same shi a nan na yi joining nashi. Ina zaune a ƙarƙashin shi, ni da shi muna kasuwa ni da shi. Idan na samu wani abu in yi fatuka in kai gida. Da wanda muke tare da su da makwabta duka. Muna zaune da su a gidan. Shine nan wajen shi ya rufa mun asiri. Ina taimaka 'yan gida ni ma.
Sunana Sadiq Kahuta, ni ne Sardaunan samari na kasuwan waya na nan GSM Maiduguri Village, New GSM Village. Ni dan Bulunkutu ne, nan kasuwan, ni dan anguwan Bulunkutu ne, garin Maiduguri. Eh, gaskiya ni na sha'awan kasuwancin waya ne, shi sa na jajirce yau da gobe har na kasance kaina a matsayin ɗan kasuwan waya. Yanzu haka kasuwanci na waya ne. Zan kai shekara 12 zuwa 15 ina kasuwancin waya, ina siya da siyarwa second new. Eh, gaskiya nan muna da mutum at least zai kai mutum 5,000, zai iya kaiwa ƙasa haka, zai iya wuce sama da haka ma. Gaskiya akwai jama'a, ba mu ma san yawansu ba.
Ni ne mai suna Paulina Usman, ina sai da waya. Gaskiya za mu ce kasuwa alhamdulillah, amma gaskiya yanzu ba ma jin daɗin kasuwa. Gaskiya din kasuwa yana ba da wahala sosai, komai ya yi tsada, abubuwan da ba sa tafiya kamar yadda ya kamata. Ba kuɗi ko ina dai gashi nan, kuma abubuwan ne sun yi kuɗi sosai ma sosai sosai. Kuma especially wannan kasuwar mu ɗin gaskiya tunda muka tashi daga can ɗin muka zo abubuwan sai a hankali. Kara 10 kenan ina sai da waya, amma gaskiya kamar almost 2 to 3 years yanzu in gaskiya abubuwan sai hankali, especially this year ma abin yayi worse. Kuma da yanayi yanda muka samu kanmu abubuwa sun yi tsada, kowa zai ce dala abun wayan 3,000 da yanzu sai dai a siye shi 8,000.
Sunana Maryam GSM, sana'a na sai da waya ne. Kuma na daɗe ina cikin wannan harkokin. Ai ina ji na kai 15 ko 17 a cikin wannan sana'a. Ina cikin na ɗaya wanda aka sani. Insha Allah dai muna ciki ko ba mu ba muna kasuwan nan ta fara kaman haka bara kaman dai mutane ba za su taru ba ne har ya zama kaman kusan a yanzu ya zama ya bunƙasa. Samun dai yanzu ya yi ƙasa ba kamar na da ba ne. To yanayin rayuwa ne yanda aka shiga. Dala ta yi tsada, komai kuma canjuwa take. In dala ta sauka komai zai sauƙi. Wallahi amma yanzu abubuwan sun mana sai dai Allah ya shirye mu.
Sunana Baba Gana Gwani Sanda, wanda an fi sanin shi da PRO na kasuwan GSM Market. A kasuwan nan fa muna da mutane ya kai 5,000 zuwa sama da haka dai za mu iya cewa. Yanzu muna da repairing ɗin waya. Waya yaran local government da yawa wanda sun zo mun koya musu, kuma su ma in sun je can suna koya ma yaran su. Kuma laptop wannan shi ma haka. Yanzu kamar misali wannan yaro na ne nima yana koyan gyara. Idan ya koyi gyaran sai a yi ƙoƙari kuma sai a buɗe mar wajen da shi ma zai iya nema a kansa, ya taimaka a kansa, ya biya kuɗinsa na makaranta kuma ya taimaka a kansa.